Kiran da na yi jiya ga su Bello Turji, ba shi kaɗai ba, akwai Dogo Gyaɗe, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Ado Aleru. Akwai daga cikinsu da na ji muryarsa yana faɗa cewa su maganan kidnapping yanzu ma suka fara, kuma ba su buƙatar sulhu, kuma ya rantse da Allah a duk cikin mutum 10 in ya kama su ya kashe mutum bakwai.
Magana satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai abu, akwai dalilin ma da duk satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Kuma ina so don Allah don Annabi wannan labari ya isa kunnen kowa. Yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku za su koma. Ina so sai na gaya ma duniya ƙarya suke yi. Ni ban ma son sulhun wallahi ko kaɗan. Ni wallahi ba ni son ma sulhu. Eh, me zan da sulhu? Ba ni buƙatar zaman lahiya. Duk ma wanda ya buƙaci zaman lahiya, ni wallahi ban ma addu'an albarka gare shi. Kawai zaman lahiya, zaman lahiya ta in ci in sha, kawai mata na su ci su sha su sutura a cikin dajin na yadda da hagu. Insha Allah ni dai da gari, ni dai da gari. Insha Allah dai bayan rayuwata. Insha Allah. Gari na riga na haƙura da gari wallahi. Na riga na zanna daji, daji shine uwata take ubana. Nan ne zan ga wuya in ɓoye, nan ne zan samu daɗi na in ɓoye. In ci daɗi na in sha wuya na a cikin dajin na haka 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 roƙon Allah ya taya ni zama a cikin dajin na. Amma in dai maganan gari ne ba na buƙata, ko miliyan 1000 gwamnati za ta cire ta bani wai don in daina ta'addanci, wallahi na yahe. Ranar da ta same ni ko ba son ta bani da rayuwata.
To muna kiran su, muna tunatar da su. Kun san dalilin da yasa Qur'ani yake kira ku ji yana cewa ya Ahlul kitabi, saboda ya tunatar da su wata ni'ima da Allah ya yi musu a baya don su dawo su kalle ta. To ku tuna asalin da kuke da shi ta fuskar kuna da tarihi mai kyau a baya ta fuskar yaren da kuke da alaƙa da shi, kasancewa ku Fulani. Ba mu manta ba irin gudunmawar da Shehu Usmanu ɗan Fodiyo ya ba addinin Musulunci a nan ƙasa. Wannan tarihin da Fulani suke da shi, wayannan da suka shiga wannan harkar, ku ci gaba da musu addu'a yanzu, cewa Allah ya haskaka ƙirjinsu, Allah ya ɗora su zuwa ga shiriya. Don ni a iya fahimta ta yanzu, idan ba Allah ba ne ya kawo wata hanya, wataƙila ko ta sulhun ko Allah ya shirye su, ni dai a tawa fahimtar, in dai wai ta hanyar yaƙi ne za a kawar da abin, gaskiyar magana ni ina ganin ba a shirya ba. To tunda ko haka ne, to muna kira zuwa gare ku wa'annan da ma sauran ire-iren ku, wannan muryar da na ji, ku duba girman Allah, ku duba yankin nan, ku duba al'umman nan. Na farko dai cikin harkar nan akwai ɓata sunan asalin ku da yake da tarihi mai kyau, ɗaya kenan. Sannan na biyu, abin nan yana shafar hatta ƴan uwanku Fulani, dan maganar kidnapping ɗin nan ba wai Hausawa kawai suke ko wata ƙabilar da ba Hausa ba, su ma Fulanin ana kidnapping ɗinsu ba, a ce sai an kawo kuɗi sannan a saki wa, a saki mutum. Sannan abu na uku, muka ce ku duba Allah, yankin nan yanzu tunda aka fahimci tsaro ne matsalar mu, sai aka ɗauko duk mukaman tsaro aka yi mi aka ba mu, ma'ana ku je ku ci kanku. Su kuma can yanzu ba maganan tsaro suke, magana suke ta tattalin arzikin ya za su gina yankin su. To yanzu sai da ta kai yanzu mun faɗa mun ce wani kasuwanci nan bodojinmu a rufe suke. Dama shi wancan da ya tafi shi ya fara yin wannan sharrin, shekara 8 ya rufe wa mutane boda, shekara 8. To wannan kuma da ya zo sai ya ɗora inda ya tsaya. To yanzu kasuwancin da ya kamata a ce a Kano ake yin shi yanzu, yanzu Seme boda da aka buɗe an mayar da shi yanzu Legas ake yin shi. Saboda haka mu nan kullum noman da ake iya yi da kiwon da ake da harka ta kasuwanci ta arziki ba ta yiwa. Saboda haka yanzu ana maganan ma ya za a zauna lafiya ne, ba ya ma za a yi a ciyar da yankin gaba ba. Kuma yanzu da suke faɗar wannan maganar cewa in sun kama kaza, al'ummar da bala'in yake karewa a kansu ‘yan uwanku ne talaka, watakila abin da duk kuke fama da shi kuna ganin an muku ba daidai ba, ita ma al'ummar tana fama da irin wannan. Sannan kuma ku zo ku kare a kanta. Mu dai muna muku addu'a, kuma har yanzu muna kiran ku a matsayinku na waɗanda kuka ce ku musulmi ne, to ku duba Allah, ku duba wannan musuluncin, ku duba irin zagon ƙasa da koma baya da ci baya da ake ƙoƙarin kullum a mayar da yankin nan. Ku Ku duba girman Allah, sannan al'umma kuma ku yi musu addu'a Allah ya shiryar da su, Allah ya haskaka ƙirjinsu, ya kama hannunsu zuwa ga gaskiya. Ba mamaki watakila addu'o'in da mutane za su yi, idan Allah ya ga dama ya karɓa abin, watakila in ya zama sababin shiryar wasu, za ka ga Allah na iya amfani da sashen wasu don kawar da ɓannan wasu. Wanda wannan shine abin da muke fata, kuma Allah ya sa saƙonmu ya kai zuwa gare ku, kuma da izinin Allah na san saƙon zai kai. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.